Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na 21. Kar ku manta da like, comment and gode. Ta ci gaba da sababin da ya saka Dr. Rukayya ficewa. Ishak ma wajen ya bari. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A ranar Zara ta sha faɗa don ƙyar ya hana Momi zane ta. Sai kuma daga baya ta haɗa su da Hanan ta zauna. Ta fayyace musu komai da ya danganci mace. Ta kuma yi alƙawarin Ishak ba zai bar ƙasar ba. Lallai sai Zara ta fara komawa makarantar boko da Islama. Wannan duka zai rage mata shirmen da take tafkawa, musamman idan ta haɗu da ƙawayen da suka fi ta wayewa. Ta kuma ɗau alhakin raba musu makaranta da Hanan, ta yanda shirmensu ba zai yi tasiri ba. Ai ba a kai ga maganar tafiya makaranta ba. Tun daga ranar 'yar wasan ɓuya ta fara tsakanin Zara da Ishak, don wani bala'in kunya Ishak take. He is the first person da ya fi dacewa ya ga special box nata, ba wai gayyar yama-yama kayan takaici har da kishiya da surika. Kai wata ƙuruciyar ba ta yi ba. Zara ta faɗa ranta kamar ta maido baya ta goge shirmen da ta tafka. Amma babu hali. Wannan yana daga cikin abin da ya maida Zara very silent. Ya kasance a gidan kunyar kowa ma take yi. Bata cika shiga shirgin da bai shafe ta ba. Ta fi mai da hankalinta ga karatunta. Kuma falillahil hamdu, kusan za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan kan Zara sosai take fahimtar karatunta na addini da ma na zamani. Murmushi ne ya subuce mata akan lips ɗinta. Ta saka yatsa ta kare, wani lokacin ita kanta tana ma ƙuruciyarta dariya sosai. Ishak da ke driving rabin hankalin shi yana kanta. Murmushi ya saki mata yana cewa, "Yaya dai 'yan mata na? Kina son ranar da na fara ganin kayana ko?" Fito da idanuwa waje Zara ta yi da tsananin mamaki ta ce, "La ilaha illallah, na shiga uku. Kai ya Ishak, yaushe ne ka koma na zaune mai gani har hanji?" Yanda ta matuƙar tsorata ta bashi dariya ƙwarai. Amma sai ya ɗauke ya ce, "Baki san da na je Singapore na koyo gani har hanji ba ne? Ai ba ma iyakan nan na gano ba. Watan ma har kina tunanin ni ya kamata in fara gani ba?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya. La haula na bani. Ya Ishak, ni kam baka gano daidai ba. Ni ban ma taɓa kawo haka ba. Wayyo, ni fa ƙanwarka ce, kada ka saka dodon kunne na ya fashe. Da jin kalamanka ba za su iya ɗauka ba. Murza sitiyarin ne yana gyaɗa kai cike da nishaɗi mara misaltuwa. Bai ƙi su dawwama da zaran shi tana tafka mai ƙuruciyarta yana kwasar dariya ba. Zara ganin yana gyaɗa kai yasa ta cusa kanta a ƙafafuwanta. Wayyo ya Ishak ya gama bata kunya. Iyakar kunya kam a kaf duniyarta. Wani mai gadi ya buɗe gate ya cinna ma hantin motar cikin gida. Zara dai duka takure take. Matuƙar ƙosawa. Ta yi matuƙar ƙosawa ta fita daga motar. Jin kunyar ya Ishak take ba kaɗan ba. Bata bari ya gama fakin ba ta yi ƙoƙarin buɗe motar. So kawai take ta kwasa da gudu ta bar wajen. Ko za ta samu sauƙin kunyar da ta sha mata kai. Kamo hannunta yayi babu sallama, "'Yan mata na. Wai me yasa ke ba kya kula da hobby ɗinki yanda ya kamata ne?" Tura baki ta yi gaba, sai kuma ta fara hamma. "Bacci nake ji, tattare da yunwa mai ƙididdiba 'yan hanji. Please ya Ishak, leave me please." Bai hana ta ba ya sake hannunta. Ai kuwa kamar jira take ta kwasa da gudu. Ta nufi cikin gida. Ko school bag ɗinta bata tsaya ɗauka ba. Ta bar Ishak da dakon jakar ya bi bayanta da kallo. Yana murmushi kawai da shafa gefen fuskar shi. Zara kam tana nufar gida cike yake da jama'ar gida, har ma da baƙi 'yan sannu da zuwa. Bata kula kowa ba ta nufi ɗakinta a guje. Gani take yi kowa ya kalle ta zai gane ya Ishak ya yi kissing ɗinta. Shikenan kowa zai ke mata kallon 'yar iska kenan. Oh Allah na, ta faɗa tana sake gurje lips ɗinta da kallabin uniform ɗin da ke jikinta. Amma har lokacin bata daina jiyo ƙamshin daddaɗan bakin shi a nata ba. Ya ilahi, what is wrong with me? Ta tambayi kanta lokacin da ta yi flat a kan gadonta. Komai sai take kallon shi kamar a mafarki. Ya Ishak ya da he's kissing me. He hug me. What a nice story. Oh Allah. Ba taɓa jin ta tsani ya Ishak ba, a koda yaushe yana ranta. Komai nashi simple, he's very gentleman. Da wannan tunanin ta faɗa toilet. A can ma ta daɗe tana ƙirga zancen kafin ta tsille jikinta da haɗin Dilka soap na 'yan Maiduguri da Aunty Hafsa ta bata a lokacin da ta je gidanta wuni, ta kuma jaddada mata ta mayar da shi sabulunta. Idan ma ya ƙare ta kira ta a waya, za ta na ba mai aikinta ta kawo mata. Da bata soap ɗin ya fito man ba ta using da shi.
Sai ta ji da Dija na labarin sabulun ɗin da mom ɗinta take using, ya saka Zara tunowa da shi. Ta ɗauko ta fara amfani da shi. Ita kanta laushi da ƙyalli gami da ƙanshin da take yi ko da yaushe ya saka ta ƙara nace ma haɗin. Dan kan babu ƙarya a cikin shi. Sai da ta gama gwalagwasanta gaban dressing mirror. Dan kam har yanzu Zara mayyar kwalliya ce. Sam bata yarda da zaman fuskar mace kamar ta ƙato ba. Sosai ta yi kwalliya, ba ƙarya ta yi kyau ƙwarai. Drawer ɗinta ta buɗe ta fara tunanin wane kaya ma za ta saka. Ta fitar ya fi kala 10 tana maidawa. Ƙarshe ta watsar da su ƙasa tana tsaki da maida numfashi. Wai ma duka wannan shirmen wa take yin shi? Har yanzu she is too young, SS2 going to 3. Tsaki ta yi ta koma toilet tsaf ta wanke makeup ɗin kamar mai tambotse. Ta dawo ɗaya tana ganin laifin kanta. Me ma ya kai ta wani sake mai Ishak fuska haka? Shi da yake tare da gimbiyar mata Ani. Takaici ta ji ya sake turnuƙe ta. Ta miƙe ta saka red ɗin jallabiya mai ɗan kwali ta kwanta. Ba ta jin za ta iya zuwa ta ratsa falon nan ta shiga kicin neman abin saka ma hanjinta. Duk kuwa da ƙwaƙwalwarta da yunwa da take. Idanuwanta a lumshe ta ji an ɗaka mata juya a cinya. Ta ji an ɗaka mata duka a cinya. Da sauri ta miƙe tana sosawa. Muguwa. Ta faɗa tana hararar Hanan wadda ke ta ƙyalƙyala dariya. Sai kuma ta tsagaita ta ce, "Dalla malama ki tashi, baki san ya Ishak ya dawo ba ne?" Zara ta ɗan fitar da idanu da alamar pretending ta ce, "Wasa ko gaske?" Hanan da ke dariya ta ce, "Allah gaske nake. Zo mu je mu yi wulwul. Baki ga Ani ba inda ta zama wata mama. Wallahi ta yi ukun ya Ishak. Ƙiba baki ga hips ba kamar a kifa mata ƙwarya." Zara ta fashe da dariya tana cewa, "Wallahi babu ruwana. Ke da ya Ishak kina yankar masa princess." Da ƙarfin tsiya Hanan ta ja hannunta suka kutsa falon. Tozalin farkon idanun Zara ya sauka akan hips ɗin Ani da ke ta juyi ita ta yi abin mata. Zara kasa daurewa ta yi a ta ce, "Huguma sunan wani gari." Sai kuma dariyar da ta ƙwace mata wanda ya sanadin juyowar Ani da sauri. Zara ta fara tarin ƙayya. Hanan tana dukan bayanta da cewa lub lub, suna ƙyalƙyala dariya a ɓoye. Dariya suke a hankali, Ani ta juyo idanunta ya sauka akan Zara da ke ƙunshe baki tana smiling. Ba ƙaramar faɗuwa gaban ta yi ba. "What a beautiful and nice girl." Ta faɗa a ƙasan maƙoshinta wanda motsawar bakinta kawai su Zara kan iya gani. "Yaya Ani, ina wuni, ya hanya?" Gaisuwar Zara da ta sake tabbatar mata da zarginta na cewa lallai Zaran ce. Cabɗi, ashe ko akwai aiki jajir a gabanta. Matuƙar wannan liƙaƙƙen ya ƙyalla idanun shi akan Zara. Murmushin kan leɓe ta saki yayin da ta bi Zara da kallo. See this scholar to become a lady. Jiya idanunta sai haɗe da rangaji da dukkan sassa na jikinta. Sai kuma ta ɗan tsuke baki da ta yi. Idanuwa a sama ta ce, "Zara ba?" Zara da ta saki baki da hanci tana kallon su. Idanu a waje ta ce, "Yeah, I'm nice, ya hanya?" Ani ta murmusa ta ce, "Komai normal." Ta juya tana kaɗa big ass ɗinta ta wuce abinta. Daga Zaran har Hanan kasa motsawa suka yi. Ita Zara tsabar mamakin wannan sabon salon tantirancin na Ani take. Cap! To wai ko kunyarsu ma ba ta ji? Ani kam ɗaki ta nufa hankali tashi. Duk abin da ta yi ƙarfin hali ta yi. Amma har ga Allah ta tsorata da ganin Zara. Yarinyar ta rikita ta fiye da tunani. Gefen gado ta zauna tana sauke numfashi. Sai kuma ta lalubo lambar ƙawarta Nafisa da suka haɗu a can Singapore. Nafi 'yar duniya ce ta buga a jarida. Tana da salo-salo iri daban-daban. Mostly wajen ta Ani take koyon wani iya yi da barikanci. Nafi ba ta da aure amma harkarta da manyan ƙasa take. 'Yar gayu ce ta gaban kwatance. Tana da hanyoyin mallake namiji tsaf. Dan in hagu ta ƙiya sai ta koma dama. Kissarta da magungunan gyara, uwa uba kuma bokaye da take nannaƙe da su don neman sa'a. Wannan ya saka a koda yaushe tauraruwar Nafi ma mai haske ce. Gani ɗaya a shopping suka maƙale juna ita da Ani. Dan Ani akwai son 'yan gayu. Ita kuma Nafi 'yar gayu ce ta bugawa a jarida. Sai da kiran ya kusa tsinkewa Nafi da ke kwance a kafaɗar Alhaji na Jumi ta daga kiran da ƙatuwar muryarta wanda tsabar salo da iya yi yasa ta koma kamar ta yara. Ta ce, "Mrs. Ishak, how dey?" Ani ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "I'm fine, baby. Where are you, please? I want to see you." Nafi ta miƙe daga jikin na Jumi, fan ne kawai jikinta ta riye a gadon. Tana kaɗa ƙugu kamar tarwaɗa za ta fice ɗaki. Dan tana son su yi sirri da ƙawarta Ani.
Na Jume ya sake cafko ta ta faɗa kan gadon, ta saki kasalallen murmushi. "My baby, ka bari in zo mana, zan yi." Miƙewa ta yi ta fice tana mita, "Tsohon banza na jadin hofi. Ni in ba ma wasu 'yan canji da nake son tatsa ba, me zan tsinta a wajenka? Banda majina. Mutum ka tsufa amma don jaraba ba za ka bar bariki ba. Iyali na can kullum kana shirga musu ƙarya kana seminar. Jama'ar ka na can suna jiran aiki daga gare ka. Matsayinka na ɗan majalisa, kai kuma kana nan ka liƙe ma jikarka." Kiran Ani ya sake shigowa wayarta, sai da ta kusa tsinkewa ta ɗaga wayar. Da salonta na barikanci ta ce, "Zuciyar Ishak ya dai?" Daɗi ya kashe Ani ta ce, "Not normal sis, yana cikin problem." Da fita ya tsana fuska kafin ta ce, "Come on baby, tell me what the problem." Furzar da iskar damuwa Ani ta yi kafin ta ce, "Kin san na sha faɗa miki labarin ƙwailan ba? Yarinyar nan tana son warware min aiki. Ƙawata, cikin shekara 3 komai ya canja. She became a mature lady. Ta zama beauty of the beautifuls. Na ma rasa ta ya zan kwatanta miki yadda na ga yarinyar. But gaskiya ina cikin damuwa. I don't want lose my hubby. I love him with all my heart. But baya min son da yake mata. Bana mafarkin na buɗe idanuwana in ga ranar da Ishak zai kwana da yarinyar nan. Bana jin zan iya jurewa. I need your help." Sai da Nafi ta kaɗa kai gefe kamar na karuwar ƙadangaruwa. Sannan ta ce, "Ke ma da matsalar ki ƙawata. Zara take kowa ce, kina babbar yarinya. Har haka, ban yi zato ko tsammanin da akwai wata mace da za ta baki tsoro ba. Bare ke tashi kishiyar ma bata san komai ba. Ishak yanzu tafin hannunki yake, sai yanda kika juya shi. Bana tsammanin akwai ranar da zai sha'awar ƙwailar yarinyar nan, bare har yayi gigin taɓa ta." Sake raunana murya Anna ta ce, "He love her so much, Nafi. I know he can do anything about her. Kar ki firgita ƙawata, kina da ni fa. Zan iya komai don farin cikin ki. Amma ki bani nan da kwana 2 zan shigo. A yanzu ina Abuja ne." Godiya sosai Anna ta mata ta katse layin. Bayan wasu shawarwarin da ta samu daga Nafi. Bayan kwana 2. A cikin kwana biyun nan kam Zara ta sake tabbatarwa ya Ishak da gayya yake son yi mata wasu abubuwa, ko don ma ya bata kunya. Yana son taɓa ta, kissing ɗinta, ko ya hugging ɗinta. Abin kunya jiya a gaban Gwaggo Rabi ya yi kissing ɗinta. Nutsewa ce kawai bata yi ba don kunya. Yayin da Gwaggo Rabi ta ɗora masifar su za a nuna ma soyayya. A tambayi tarihin soyayyarta da Malam Isiya. Ko Romeo da Juliet nan suka gansu suka bar su. Tun daga ranar Zara ta shiga 'yar wasan ɓuya da Ishak. Da gaske ba ta son su haɗu. Kuma koma baya ga haka, karatun jarabawa ya sako su a gaba. Shi yasa sam ba ta da lokacin kanta. Ga hidimar tarewar da za su yi. Sabon danƙareren gidan da Ishak ya gina musu a Malali Quarters, abin sai wanda ya gani. A ɓangaren Anima ba ƙaramar riƙe wuta ta yi ba. Ganin ta hana Zara rawar gaban hantsi. Kuma ko ba komai dai, haƙarta ta cimma ruwa. Tunda Zara ba mata da lokacin kanta. Bare kuma na wani Ishak. A nata ganin kenan. Ranar Juma'a gaba ɗaya Zara bata samu koda sukunin zuwa a makaranta ba, saboda yadda hidimar tashin su ya hargitsa ta. Ba su kwashi tarkace ba don Ishak yanzu masu furnitures na gani na faɗa. Komai iri ɗaya ne da na Ana da nata. Bambancin dai colour ne. Na Ani pink ne da milk, yayin da na Zara yake lemon green da milk. Manyan parlours guda biyu zaka wuce kafin ka kai ga shiga sashen kowacce. Sai kuma daga tsakiya aka yi ginin sama, inda nan ne turakar mai gida. Zara baki wuce har kunne, duka sisters ɗinta sun zo har da Anty Aisha, maƙwabciyarsu, uwar ɗakin Zara. Ga ƙannen mama da na baba, ko ina ta juya jama'ar ta ne. Ani ma sashen ta cike da jama'a, wasu ma wai ba su zo ba tunda sun je walima da aka yi jiya. To masu saurare, za mu dakata a nan.